To madalla masu sauraron wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya, kuma kamar yadda ku sani, ga wanda yake sha'awar shigowa wannan shiri kai tsaye domin ya bada labarin sa, zai iya kiran mu akan lambar waya 08165358751. Baby Nice ke tare da ku a yau ma masu sauraro, muna tare da wata baiwa Allah bazawara, inda za mu ji, wato kai tsaye za mu je mu ji labarin nata. A madadin masu sauraro da sauran al'umma da suke sauraron mu a daidai wannan lokaci da kuma abokanan aiki, muna yi miki lale marhaban a cikin wannan shiri.
To madalla, na gode sosai. Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da warhaka.
To.
Ina ma kowa fatan alkhairi.
Yau wato muna godiya sosai. Kamar yadda al'adar wannan shiri take, a farko mukan ji yaya aka fara soyayyar kafin ma a zo zamantakewar cikin gida har mu kai ga inda rabuwa ta kasance. Na.
To da farko dai gaskiya mun haɗu da shi a gidanmu. Tunda kamar ɗan gida ne haka.
Ɗan uwa kenan.
A'a, na yi tunanin ɗan gidanmu ne haka, kamar maƙota ai muke da shi.
Maƙota, eh.
Eh, to a lokacin gaskiya yana zuwa haka gidanmu. Na yi tunanin na yi zaton ɗan gidan namu ne haka. Kwanansa sai ya ce dan Allah to yanzu shi kwanansa inda za a zuba mai abinci ya zama na yana hannuna. Nakan shiga gidansu shi ma haka, to yana jin rayuwarsa a gidanmu take.
Irin dai zaman daɗin nan da aka yi, zaki ka kowa maƙota kamar irin ƴan uwa duka, sai ka rasa gane ma cewa ma a gidanku mutum yake ko yaya.
Yawa, eh, kamar haka. To amma gaskiya shi ma kamar kaddara ce ta same shi saboda mahaifinsa sun rabu da mahaifiyarsa. To shi ma tun yana ƙarami yake a gurin kakarsa.
Na'am.
To haka dai yana dai girma, to sai ya zauna haka, to kamar a gidanmu shi ma haka. To daga wannan lokacin ne haka dai ana dai rayuwa haka, to ya je haka wata unguwa ya dawo. Sai maƙociyarmu, wata aminiyar mahaifiyata, sai take cewa gaskiya ni son samu ne ya kamata a ce da ma an haɗa aurenku.
To. Tana ganin cewa ga kun saba kenan.
Yawwa, eh, mun saba sosai, eh.
Kun shaƙu. Kwanan kuma abincin ya kasance a hannun naki.
Yana hannuna don ko ina ko me za a yi a gurina zai zo ya karɓa.
To.
To daga haka sai nake cewa Allah ya kiyaye, me zan yi da shi?
Eh.
Take cewa ke dai ba a san inda rana za ta faɗi ba.
To.
Na ce to shikenan, babu damuwa. To haka dai ana ta tafiya, a ranar da ije bikin ya dawo, to da daddare sai izo gida, sai ke cewa ni wallahi kin ga ina son magana da ke.
In ji shi?
In ji shi.
To.
Sai nake cewa kamar ya magana, duk maganar da za mu yi a nan gurin mana.
Na'am.
Ai ba sai mun je wani gurin ba. Sai ke cewa a sirri ce. Ke dai ki bari za mu yi magana tsakanin ni da ke. Na ce to shikenan, ba damuwa. To washe gari da ya shigo gida sai nake zancen cewar ai a makaranta malamin ya ce kowace a yi hijabi na makaranta.
To. Hijabi.
Hijabin makaranta.
Da ba ku da hijabi?
Eh, ai kamar makarantar allo ce, sai ke cewa to kawai tunda an yi sauka to a yi hijabi.
A dinga sa hijabi.
A rinka sa hijabi. To da aka zo nan sai yake ce min nawa ne hijabin? Sai na ce a'a, shine nake ce masa to ina ruwanka? Kai zaka sai min hijabin? Sai yake cewa a'a, to me ya zafi, ya haƙuri mai ɗauka. Na ce to shikenan, na haƙura. Haka da yamma sai na shiga gidansu. Da na shiga ban ma san yana nan ba. Sai yake ce min na zo zan fita, ashe yana soro.
To.
Sai ya tsaye da ni yake cewa tsaya mana. Sai na juyo na tsaya. Yake cewa ki gaya min nawa ne hijabin. Na ce to ai ban san kuɗin sa ba.
Eh.
Tunda ni dai kaga ba wai tambayar sa muka yi nawa ne kuɗin Amma an ce min hijabi.
Nawa ne, amma dai an ce ku yi hijabi.
Sai ke cewa to shikenan, ki kawo min kyallan. Nake cewa to a hakan kai da baka fitar da kuɗi, ta ya za a yi a ce za ka sai min hijabi?
Baya fitarwa ko ba?
Gaskiya baya fitar da kuɗi.
Kuma yana samu?
Yana samu sosai fiye da yadda ke tunani.
Eh, amma baya fitarwa.
Amma baya fitar da kuɗi.
Eh, tunda kin san shi za ku zo ku zauna a ɗan hira a unguwa ɗaya ake.
Tunda na san shi. Tunda idan na ce ma yi mun, sai ya ce shi ba shi da kuɗi.
Au, kina ma cewa ya miki da?
Ina cewa ma yi mun haka da wasa.
Eh.
Sai ya ce ki bari in na samu kuɗi, kuma gaskiya yana samu sosai.
Eh, yana aiki ko kasuwa?
Eh, yana kasuwa, yana gwanjo ike siyarwa.
Eh.
Kuma ya je Togo, Kwatano dai.
Irin dai, eh.
Yana zuzzuwa gaskiya, yana sai da kaya sosai, tunda gaskiya dila ma har rarrabawa ike.
Eh.
To da aka yi haka sai na karɓo kyallen sai na bashi.
Kina cike da mamakin ya aka yi haka.
Eh. Da na bashi kyallen Sai ya siyo. To da ya siyo sai bai siyo kalarsa ba. Sai nake cewa ni gaskiya ba wannan ne kalar ba, kawai kaga ka hakura, ni na gode da wannan ma cewa din da kai zaka sai mu. Yake cewa to kenan hakin yi fushi kenan. Na ce wani irin fushi?
Ke da ba.
Tunda ai ba kuɗi na ba ne ba, kai kaga zaka siya. Yake cewa to shikenan babu damuwa. Ya karɓa ya canzo. Da ya canzo aka ɗinka hijabi. A makarantar ma gaskiya kaf ɗin makarantar ne kaɗai na fara ɗinka hijabin.
Eh, kin ai tunda na soyayya ne.
Na je da shi.
Kusa ke kika fara shiga daga ciki.
To, na sa shikenan haka nan ma washe gari sai ya yi kira na. Da ya kira na sai ce kin san me nake so da ki? Na ce a'a sai ka faɗa. Ni wallahi san ki nake.
Ya ce.
Na ce ban gane so na kake ba. Ni kuma na rasa da wanda zan yi soyayya sai da kai.
To ke me yasa da kika ce haka?
Shine sai yake cewa to gaya min dalili.
Bai miki ba ne?
A'a ba wai yi min ne bai ba.
Eh. Irin da ke a ɗan tarjiya da eh.
Irin haka dai kawai dai wasa ai kin ga kawai dai kai tsaye mutum ba zai maka magana ka ce masa eh ba.
Eh. Eh, kawai kuma kin lokacin kina ɗan san shi ko kuma dai kawai dama sai a hankali.
An gaskiya a lokacin ban ji ina son sa ba.
Eh, kawai tunda kun ɗauka wasa ne.
Kawai dai mutunci ne dai sosai haka.
Mm.
Na ɗauke shi kamar a matsayin yayana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya.
Na. Mm.
Gaskiya aka na ɗauke shi. Nake cewa to gaskiya ni ka san me ya ce a'a. Na ce kai mun kankanta. Ya ce ban gane ne miki kankanta ba. Na ce ito ai gaskiya ba irin ku nake son aure ba.
Eh.
To manya manya kike so kamar masu girman duwatsu? Na ce a'a kawai kai dai ka bari.
Shi ya yake? Ɗan mitsitsi ne.
A'a ba. A'a ba ɗan mitsitsi ba ne ba gaskiya.
Eh, ke da shi wa ko na tsawo?
Ya fi ni tsawo amma na fi shi jiki gaskiya.
A a wuta za ki ce ɗan firit ne shi isa irin mutanen nan ne.
Yawwa to dai a hakan sai yake cewa gaskiya ni wallahi da gaske nake.
Eh.
Na ce to ai ku ka ta yi. Tunda in dai da gaske kake to ni kuma ba da gaske nake ba dan gaskiya ni na gaya maka gaskiya ta. Yake cewa to menene ya zafi?
Mm.
Na ce a'a kawai dai a bar shi a matsayin haka.
Mm.
Ya ce to shikenan ba komai. Haka dai muka gama ci gaba dai da mutuncinmu.
Mm.
Ba wanda ya san me ya faru ma mun yi wata magana. Kawai kusan wata ɗaya ma da yin abin sai ya aiko gida ya ce in zo.
To,
Da ya aiko ya ce na zo sai yana waje bai shigo gida ba.
yana waje kenan shi? Eh.
Sai na fita. Na ce to a yau kuma wani sabon salon ne?
Aka zo da shi na tsayawa a waje?
Ba za ka shigo gida ba za ka ce wani in zo? Sai ta yi yau maganan nake so mu yi ta ne a waje. Na gaya miki ni wallahi san ki nake kuma gaskiya auren ki zan. Sai na ce to shikenan ba damuwa. Na gode da irin wannan kulawan ma.
Mm.
Allah ya zaɓa mana abin da yake mafi alkhairi.
Ya fi alheri. Mm.
Ya ce min amin. To daga haka in ya zo gida ma haka a gaban babanmu muna zaune mi hira.
Mm.
To ba wanda ya kawo wani abu. Kawai
Amma lokacin kina da samari?
ban taɓa yin saurayi ba shi ne dai na farko.
A lokacin shi ne dai na farko, eh, actor naki.
To muna hira haka muka kai a haka a haka sai da muka shekara 4 a haka.
A haka, ana ta zuba soyayya. Eh, kuma lokacin kin kamu.
To
Eh, to ai, a kamar ya eh, duk da amma dai ana ɗan yin soyayya.
eh to dai to duk da dai hakan dai kaɗan kaɗan. Eh ba zan ce ba a yi ba gaskiya ana yi.
Eh, amma lokacin yana ɗan ba da ɗan wani abun ko kuma yaya?
Eh gaskiya a lokacin saboda ina yin azumin Litinin da Alhamis sosai.
Eh.
Na yi yana siyo min kayan shan ruwa sosai ya kawo min.
Mm.
Har yake cewa idan zan je unguwa karan ƙara cewa a kai ni shi zai rinƙa kai ni.
Mm. Yana da mota ne ko mashin?
Mashin ne.
Eh, tsuntsun soyayyar nan da ake cewa shi kuke hawa.
To ai gaskiya ban san dai kowanne ba ne ba amma dai yana da mashin haka idan zan je unguwa.
Auke yanzu baki bambance lifan da waye.
A'a ina bambance su sosai.
To ai shi ne su ne ai tsuntsun soyayya.
To a haka a'a ba shi ba ne.
Ko a jincan yake brrrr.
Ba shi ba ne ba gaskiya.
To.
To a haka lokacin ina JS3 a makaranta.
Mm. To.
To sai na fara haka larura kamar ta aljanu haka idan ina tsaye haka kawai sai na faɗi.
Mm. To.
To aka dai gaskiya ana ta neman magani sosai.
Mm.
Shi ma iya ƙarfinsa gaskiya ya yi ƙoƙari sosai tunda duk inda za mu je gurin mai magani gaskiya tare da shi ake zuwa neman magani ko me za a yi da shi ake.
Neman maganin.
Har wani lokacin ma gabaki ɗaya sai ya ajiye kasuwancinsa haka sai a tafi tare da shi.
Sai a tafi neman maganin da shi.
Idan za mu dawo haka wani lokacin ba a tafi da yayyena ba muka tafi da ni da mamanmu da shi haka da ko ƙanina wanda yake bi na.
Mm.
To haka su za su ɗauko ni. Wani lokacin ma shi kansa shi kaɗai yake ɗauka ta.
A ina a baya ko a me?
A'a, haka dai ya saɓe ni a hannu.
Ya saɓe ki.
A shigo da ni gida.
Kuma shi ga cikin ce ɗan firiri ne, amma ya iya sabo ki.
To, amma kuma yana da ƙarfin da ya gaskiya da yake ɗaga.
Irin ta Indiyawa dai ake yi kenan.
To dai gaskiya a hakan har Allah ya sa to na fara dai jin sauƙi.
Kuma an je neman maganin, shi yake ba da kuɗaɗen ɗawainiya ko kuma rakiya yake?
A'a, kowa yana yi.
Yayi su ma a gida su yi.
Yana yi Kuma a gidanmu ma gaskiya ana yi. To a haka muka shiga SS1. Da muka shiga a haka larura sai ta kuma ƙaruwa. Sai yake samun mahaifina yake ce masa gaskiya yanzu son samu a yi haƙuri da makarantar nan tata. Ta daina zuwa. Idan ta daina zuwa ko ma samu abin da muke so. Haka to suka zazzauna da yayyena suka yi shawara.
Aka yi shawara.
Yauwa, sai aka ce to gaskiya ya kamata ta daina zuwa makaranta. Ni kuma da na tashi da ake gaya mun, sai na je maƙotan maka wurin aminiyar mahaifiyata nake kuka. Nake cewa kin ji wai an ce in daina zuwa makaranta. To amma dalili me yasa za a ce in daina zuwa? Take cewa to ai saboda larurar ki. Amma na san ai zai baki ki ci gaba da zuwa makaranta.
In kika samu sauƙi.
In na samu sauƙi, ko kuma ko da bayan mun yi aure ma sai ya bana na ci gaba da zuwa. To a haka dai ana dai tararrashi na dai na samu to na haƙura da zuwa makaranta. Lokacin gab muke da shiga SS2 gaskiya a lokacin.
Kika haƙura.
Haka na haƙura da zuwa. Sai ta aka to abin da ya fi kawai da ta zaina zuwa makaranta, ita ba ta zuwa makaranta sai islamiyya, to me zai hana ta kawai a yi auren ma a lokacin. To
Ba lafiyan kuma aka ce a auren?
Eh, a lokacin. Duk da haka dai dama kuma ana ci gaba da neman magani.
To.
To kuma a lokacin sai na ce to tunda an hana na zuwa makaranta bari na fara sana'a. Haka sai na fara yin waina fulawa. Na fara yi da gwangwani biyu. Ana siye ana siye haka. Na koma da yi da yawa, ta kai ta kawo har kwano 2 ina yi.
Ta waina.
Ta waina.
To fa.
Na yi da safe har ta 'yan makaranta haka. Sai a ce in yi 'yan makaranta za a je a kai musu. Idan na yi sai a kai musu, sai a kawo mun kuɗi na. To a haka a haka sai da na yi shekara 2 ina yin wainan nan.
Kina waina.
To sai ta aka yi za a yi aure. To da ni da yayata ce da 'yan wan mahaifina, mu mu uku aka yi mana bikin a lokaci ɗaya. Dan a lokacin gaskiya sai yake nuna kamar ƙarya. Yake cewa shi gaskiya baya so in zai yi aure ya haɗa aurensa da na ƙananan yara.
To.
Nake cewa kamar ya ƙananan yara?
Kuma ya yanke ne.
Yayyena ne. Ba wai su ɗin ba. Mazajen da za su aura.
To.
Shi baya so ya haɗa abinsa da na ƙananan yara. Nake cewa to me yasa? Nake cewa to kenan kai mai babba ne kenan. Ai ke ma dai kin san na fi su.
Me ya fi su, kuɗi ko shekaru?
Eh to, ina ganin hakan ike tunani, ko kuɗin ko shekarun. Amma dai ban san dai me ike tunani ba.
Kuma ke ya fi su ɗin haka?
Eh to gaskiya ya fi su.
To.
Don gabaki ɗayansu ya fi su.
Ya fi su.
Eh, amma kuma to ai ƙaryar banza ce.
To ai ba za mu gane ba sai ana gaba.
Yawwa. To tunda a lokacin da yake cewa shi ba zai haɗa da ƙananan yara ba. Yayata ƴan mahaifinmu ita aka fara kawo kayanta. To sai aka kana yayata wadda muke uwa ɗaya. Da aka kawo nata sai ta yi, na ce to kai me yasa baka kawo kaya ba? Ni kuma duk bai gaya min ga wai a inda ma za mu zauna ba misali. Sai yake cewa i abin da isa ban kawo kaya ba. So nake sai wa'innan sun gama kawowa saboda ka in kawo kaya na su ruɗe.
Tukunna. Haka ya ce.
Ya ce. Na ce wasu kaya ka saka? Ya ce a'a, sai dai kin gani.
Sai kin gani.
Ai ke ma ba zan gaya miki ba. Na ce to shikenan, ba damuwa.
Kina ta murna tun da kin ji karuwa.
A'a, gaskiya ban yi murna ba.
A'a, kamar
Saboda to ni ai na riga na san. Ba wai saki ike ba.
A'a, to kuma kika sani tunda dai kin ce ya ɗan yi wancan abun a farko, mu kalli abin da yayi da ɗawainiya.
Eh, gaskiya
Ai kin ga ba za a ka cewa ba hakan ba ne.
Haka ne. To amma misali gaskiya shi yana da ƙarya ne.
To.
To haka ya sai yayata take tsokana ta. Ke ina kayan naki? Nake cewa oho, ke kika sani. Har dai ta kai mu muka yi faɗa sosai da ita.
Akan zancen kaya.
Kan zancen kawo kaya. Da muka yi faɗan nan ake cewa to menene a ciki? Kawai zaki ɗaga wa kanki hankali. Na ce ni ba ɗaga kai na hankali ne ba. Ba ku ji tsokanar da take ba. Sai ta ce kai ai na ma ji wani labari. Na ce labarin me? Ke kin san a ina zaki zauna? Na ce a'a. Ai a gidan bebiya zaki zauna.
Gidan wa?
Gidan bebiya.
Wace ce bebiya?
Bebiyar matar ƙanin mahaifinsa ce, shi ma kuma mai gidan kurma ne mijin nata.
Eh.
Nake cewa a'a, eh, sai na haka irin zagin ta nace a'a, abin da ya fi a gidan bebiya. Kin ga kayan kicin ɗin nan da aka siya? Dama da mun shiga tsoro sai ki kawai shi zai mana sallama.
Kamar ya shi zai sallama.
Yawwa, to da ke nan haka kamar nan shagon shi ne.
Eh.
To nan ƙofa ta shiga kamar ya zance kamar haka ciki da falo ne dai.
Ba dai gurin sa kayan kicin kenan.
Yawwa, ba gurin
Shine ake miki ɗan biki.
Sai take cewa to ai da mun shiga a sauran nan kin ga wa'annan kayan a soro dai ya kamata mu jere su.
A jere su.
To ni kuma duk a lokacin kwata-kwata har a lokacin bai gaya mun ga inda za mu zauna ba.
Eh, kuma ba a kawo kaya ba.
Kuma ba a kawo ba. Sai bayan kwana 3 da kawo na yayata sai ya kawo kaya. Da aka kawo suka gama abin da za su yi aka ce to zo ki ga kayan. Na ce auto da shi wannan kayan ma ika yake ta cewa wai kar su kawo kaya, kar su kawo kaya.
Ba su yi ba kayan kenan.
Ba wai yi ne gaskiya kayansa sun yi.
Amma ke kin ɗauka dai za su fi hakan.
Yauwa. A yadda yake faɗa Kayan da zai kawo duk wanda zai gansu zai yi mamaki.
Yake faɗi. Amma ya bambancin tsakaninsu da na ragowar, sun fi ko kuma ba su kai ba?
Gaskiya sun fi.
Sun fi na ragowar?
Sun fi na ragowar.
To shi kenan.
Amma kuma dai a ciki wasu atamfofin gaskiya da na yayata gaba ɗaya duk iri ɗaya ne a ciki.
To.
A haka da ya ga ranar bikin ma haka mun ɗinka mun sa. Ya yi tunanin ko babanmu ne haka ita ma isiyo mata ya ce mu iri ɗaya. Har ike ja na gefe ike min wannan zancen. To kafin dai ma mu zo da kan wannan ɗin. Sai ike cewa ina zaune a gida lokacin aka tsaye da bikin sauran sati aka sa sati 4. To yayata wanda za ta aura bai ƙarasa gininsa ba. Sai suka zo gida suke neman alfarma don Allah ban ƙarasa gini ba. Ko za a taimaka a ɗaga mana in an yi wannan nan da wata 2 sai a yi nata. Sai aka ce ai ba zai yiwu ba. Ya za a yi suna uwa ɗaya uba ɗaya. A ce ai na wannan kuma wannan wata 2 a zo ai ba zai yiwu ba. A yi haƙuri shi ma a bashi haƙurin ya ƙarasa. Shi ma inda abin da zai ƙarasa shi ma ya ƙarasa. Sai aka bar shi a matsayin sati 8. Ita a lokacin yawan mahaifinmu ba mu san ma sati nawa aka sa ba. To sai ya zo ya haɗu gaba ɗaya sai ya haɗe a rana ɗaya. To wancan mijin ya yi tawa ya ƙarasa dai haka dai iya dai inda za su zauna da inda za a buƙata suka gama nasu. To ana sauran sati hudun ina zaune a gida maka in ce ko ina kwance sai ikira ni a waya. Kina gida? Na ce ina gida. Ba abin da kike? Na ce ba abin da nake. Dan Allah dan wani aiki zaki mun. Na ce aiki na me kuma? Sai ce dan Allah waina nake so ki soya mana. Na ce me za ku yi da ita? Ya ce min aiki muke yi ne. Na ce aiki a ina? Sai ta ke dai ni ba na son tambaya. In za ki min kawai ki min. Na ce ba damuwa zan muku mana. In ma akwai abin da ya fi waina in dai kana so in dai bai fi ƙarfi na ba zan maka shi. Sai ya aiko da 500 ya ce gashi nan. Rabin kwano za ta ishe su. To ni kuma a lokacin gaskiya kayana da yawa nake ajiyewa tunda kin ga ina waina haddata 'yan makaranta. Sai na auna haka a nawa komai dai sai na yi da nawa. Ni ban 500 ɗin nan sai na ajiye ta a matsayin kuɗin da aka siyo musu kaya. Aka yi musu. Ina fita sai na ga ana ɗan faffashe faffashen wani guri.
A gidan bebiya.
Toshe a gidan bebiya.
To.
Ina shigowa gida nake cewa kai me za a yi a gidan bebiya?
Eh, ki yake tunanin ko aure da za a yi ne zai ɗan gyara masa gida.
Za a ɗan gyara musu guri.
To.
To karab sai ya ta ce ba na gaya miki ba. Musamman ke sai kin ga in an sa kayan nan a kicin. Haka dai duk sanda ta faɗa sai mun yi faɗa.
Eh, amma dai ke a ranki bai baki cewa annan ba.
Ni har a lokacin bai kawo ban yi tunanin anan zan zauna ba gaskiya. Tunda ya gidan ike zan ce haka dai kamar opposite da gidanmu yake amma dai shi kamar a ɗan karkata yake.
Eh.
Idan muka yi magana za su je su ma in suka yi magana za mu ji.
Eh.
Tunda kawai tsallaka kwata za a yi.
Ake a shiga.
A shiga gidansu.
Kuma gidan ba mai kyau ba ne.
Eh to gaskiya gidan ba mai kyau ba ne ba.
Eh, kamar dai amarya a ce an sata a gidan gani ake kamar akwai damuwa.
Gaskiya dai Akwai damuwa dai gaskiya.
To.
Duk wanda aka ce tunda asali gaskiya ɗakin mahaifiyarsa ne da ta bari.
Eh.
Nan aka gyara mu.
To.
Naga ana ɗan faffashe faffashe ana gyara. Kawai dai na bar abin.
A ranki.
Eh, ban dai ce wai ko ga wanda za a sa ba ko ni za a sa. Aka gama haka kawai sai sauran sati 2. Sai ikira ni a waya yake cewa ke kin ga wata fitila da na sa miki? Na ce a ina? A gidanmu. Na ce au wai kai kana nufin a nan zan zauna? Na ce to wallahi bar ma ka je in dai ne zaka sa a nan.
Sai dai ka nemi wadda za ka kai, amma ni ba zan zauna a nan ba. Kai kanka ka san matsalar gidanku. Me da matsala? Muka bar zancen a nan, na shigo gida nake cewa to wallahi in dai ku a gidan nan zan zauna, sai dai ku san wanda za ku kai, don wallahi ba zan zauna a nan ba. Nan dai aka yi ta turjiya sosai, dan me isa sai da aka yi ya za a yi ki na ce wallahi ba zan zauna ba. Me yasa? Na ce kawai ni gaskiya ba zan zauna a gidan nan ba.
To.
Na ce ku kanku kun san matsalar gidan nan.
Masu sauraron mu, a gashi mun ɗebo tafiya kuma ga lokaci yana neman yi mana halinsa. Dole dai haka za mu gimtse shirin, sai dai a biyo mu a shiri na gaba. Game sha'awar shigowa wannan shiri domin ba da labarinsa na kaddara ko kuma gangancin, yakan iya kiran mu akan lambar waya 08165358751. Ma'assalam.